Shugaba Muhammadu Buhari ya musanta zargin da jama'ar Kano suke mai na cewar ya tsane su ya sa ya sanya musu dokar sati 2 kai tsaye, inda ya bayyana hakan da cewa wasu ne daga cikin 'yan siyasa suke so su mai yarfe gami da ƙage. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana roƙo ga mai girma shugaban ƙasa da a sassauta wannan doka ta lockdown ta tsawon sati 2 sakamakon jama'a sun ƙosa. A ɓangare guda kuma jama'ar gari ne suke cewa babu Khadimul Islama a jihar Kano, domin kuwa da a ce akwai Kadimul Islama ai da ba za a dakatar da sallar Juma'a ba da sauran salloli. Ku danna subscribing domin samun sabbin labarai da shirye-shiryenmu, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Arewa 24.